نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillahi rabbil alamin. Yau ita ce ranar da aka tattaru don rufe wannan musabaka da aka ɗauki tsawon kwanaki 3 ana gabatar da ita. Tun ranar 3 ga wata aka yi ta 4 ga wata, yau ranar 5 ga wata kamar yadda aka tsara. Da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama domin mu zo wannan guri mu yi taron rufe. To alhamdulillah, duk da an ɗan samu tsaiko wajen farawa akan lokaci, amma za mu riga mu shiga mu fara saboda babu lokaci. Duk da cewa ba ni ne wanda zan gabatar ba, amma muna da abubuwa da yawa a gabanmu. Sai dai kafin mu shiga, za mu roƙi mahaifinmu, babanmu, shugabanmu, a Alhaji Lalasaru, domin ya ƙaraso wannan guri domin ya buɗe mana wannan taro mai albarka da addu'a don ganin an fara cikin nasara.
Salatu annabi 10.
Akwai masu wajen. In mai gurin ya zo ba sai na tashi ba.
Ni ma abin da ya zaunar da ni kenan wannan abu.
To in mai gurin ya zo ba sai na tashi ba.
Istighfari 11. Ya Latifu 11. Karanci ya Ƙaharu kafa 33.
Yawa kai 'yan makarantu da Allah ku shige.
Kaga.
اللهم ربنا أنزل علينا مائدة واغفر لنا وجميع وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, za mu shiga mataki na gaba kamar yadda muka tsara tun a jiya, ganin cewa da yawa daga cikin ɗaliban da suka kasance a cikin wannan musabaka sun amsa tambayoyin da aka yi musu 100%. A wannan fili mun gama tsara da wakilan makarantu cewa za a ɗan yi wata ƴan ƙwarya-ƙwaryar musabakar ita ma wadda ba za ta ɗauke mu tsawon lokaci ba. Waɗannan ɗalibai da kuke gani su ne waɗanda suka amsa wannan tambayoyi 100%. To a cikinsa a wannan guri muke so mu tace mu rege mu ga wane ne za mu ce shi ne a mataki na farko har zuwa mataki na biyar. Duk da cewa mun riga mun tsara tun daga mataki na ɗaya zuwa mataki na biyar, dama mun riga mun tsara za mu yi musu kyauta gabaki ɗaya ma ɗaliban da suka samu shiga wannan musabaka za mu musu kyauta, amma dai muna so a ce ga wanda shi ne a mataki na farko, tunda waɗannan ɗalibai guda biyar dukkaninsu kowanne yana da maki 100%.
Shi ne magana gaskiya.
Zan miƙa abin magana ga alƙalai da masu gabatarwa da waɗanda su ne za su kasance domin gabatar da wannan 'yar musabaka. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda malam ya yi bayani a jiya, an samu akasi a wajen lissafin maki. Da mun ce makarantu bakwai, to muna neman afuwa, a ce makarantu biyar ne da za su daɗa fafatawa. Kuma tambayoyin dai ba a canza ba, tambaya ce muna da ita guda 50, kowa zai amsa tambaya biyar.
Muhammad Ahmad Shehu.
Abin ba sai an sha wahala. Wai wireless ɗin ma yanzu nan aka ba shi ita ya taho. Eh to, sai a yi da.
Zaɓi namba. Namba ta biyar tana cewa lissafo mana farillan alwala guda bakwai.
Na ɗaya, wanke fuska.
An yi mana shiru mu
Na biyu, wanke hannu daga farkon ɗan yatsan
Kunnuwa. Kunnuwa. Dan matsa.
gwiwa.
Dan matsa. A sun to. Kamsu wane ya ba da
Ka zauna, zauna, zauna.
Wane ya ba da
Wanke fuska, wanke hannu, wanke ƙafa. Shafar kai, shafar kunne, shafar hanci.
Ɗalibin ku ne ko?
Gaba ɗaya a ciki, mun san dai wanke fuska tana ciki, wanke hannu yana ciki, shafar kai yana ciki, wanke ƙafa yana ciki, kaga shakar hanci a cikin ba ta daga ciki. Shafar kunne ba ta daga ciki. Wannan amsa da ka bayar ba haka take ba, mu je namba ta gaba.
La ilaha illallah.
Zaɓi namba ta gaba. Tambaya ta uku tana cewa menene musulunci? Afuwan, wanda za a yi da su, duk wanda ya zo muna da minti 1 ne kacal, idan bai amsa tambaya ba lokacin sa ya cika ya wuce. Yanzu za a fara aiki da lokacin. Menene musulunci?
Musulunci shine ba da gaskiya da Allah da kuma manzanninsa da kuma mala'ikunsa.
Dinga zuwa lokaci kawai ka bata
Afuwan, wannan tambaya ta amsa ba daidai ba ne ba. Musulunci kamar yadda ka faɗa shine ba da gaskiya da Allah, amma da ba da gaskiya da mala'ikunsa yana cikin imani. Don haka lokaci ya tafi.
Muhammad Shehu.
Tambaya ta biyu tana cewa lissafo mana sunnonin sallah guda biyar.
A ƙaranci.
Sunnonin sallah ba sunnonin alwala ba.
Afuwan, idan yaro bai ji tambaya ba, wanda suka zo ba su za su gaya mai, zai iya yana da damar da zai daɗa tambaya a faɗa mai tambaya.
Wallahi za ku faɗi wallahi.
Sunnonin sallah aka ce ka lissafo guda biyar daga cikin sunnonin sallah.
Na zaune suna faɗa musu, ka faɗa mata duk wallahi suka faɗa wallahi sun
Sallah tana da sunnoni, to sai ka lissafo mana biyar daga ciki.
'Yan makarantar suna faɗa. Eh, zan dinga duba.
Dinga duba mana lokaci. Kai, lokacin minti 1 ne da kai.
Wallahi ya ƙare, sai dai na aljihu kawai.
A'a, lokacin yayi?
Yayi.
Lokacin su.
Namba ta gaba, lokacin ka ya cika.
Kai, dala ku tashi daga nan wajen kai. Wai.
Tambaya ta shida tana cewa menene imani?
Ka ba da gaskiya da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa, kuma kar kai shirka da
Dinga duba mana lokacin. Shikenan.
Kamar yadda ka faɗa, ba da gaskiya da Allah da ba da gaskiya da manzanninsa, don haka ne baka faɗi da ba da gaskiya da zuwa ranar alƙiyama ba, duk yana ciki, da kuma ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Sai ka.
Nasir Abba Muhammad.
Nasir Abba Muhammad. Nasir ga goma.
Umar, sabta a raina. An zauna mun a gurin nan.
Tambaya ta bakwai tana cewa menene kiyaye iyakokin
Zan mata. Ok, time ko?
Shi ne mutum ya tsaya inda aka umarce shi da kuma inda aka hane shi.
Ta masa
Masha Allah, wannan amsa ta namba ta gaba.
Allahu Akbar.
Waje da ke makarantar kashi. Amma ne gaba da
Je namba ta gaba.
Na gode.
Namba ta gaba.
Ka san me da ai kafto da waya a jikinka?
Lamba ta gaba.
Wannan ɗin. Dole muna buƙatar.
Namba ta gaba tana cewa lissafo mana kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bata anan tana yi Buƙata.
Ya tsaya inda aka umarce
Na wai ta Umari ce.
Ya inganta Sannan Abin da zai gyara da shi farillan ainihin sallah da
Na ga ya kallo ni. Wai wannan fa. Kai wa DJ mana. A'a. Kaga dan buɗe akwatin can ƙasa. Ga ta can ta gurin speaker nan. Eh.
Wannan amsa da kika bayar haka take, mu je namba ta gaba. Masha Allah.
An sa ta nan.
Mu je namba ta gaba. Eh? Tambaya ta 11 tana cewa menene sharaɗan tuba?
Ya ce.
Nadama a bisa abin da ya wuce da ni wanda ya tunaniya ba zai koma zuwa zunubi ba daga abin da ya yi saura gare shi na daga rayuwarsa, ya bar aikata sabo a cikin
Ka ba sa iya ce. Gaskiya surutun da ake ne.
Shi sa na tura shi.
Haka za ka yi mai kawai.
Ita yarinyar ba.
A dan haska ta yanzu bai take ba. Dan haska yawa dan haska yawa. Shi ne yake da shi ne fa'idar abubuwa. Kowa ya ɗan hasko kowa ya
Nadama a bisa abin da ya wuce da yin niyya. Ba zai koma zuwa zunubi ba na daga abin da ya yi saura a gare shi na daga rayuwarsa. Ya bar aikata sabo a cikin lokacinsa idan ya kasance mai cuɗanya
Lokaci yayi.
Wannan amsa haka take, masha Allah.
Wace ce ake cewa ba a yi mata daidai ba duk ta ci duka?
Ai wannan ce. Yar wannan ce. Sabi wannan
Ina abin nan ɗin da
Yawa, Sheikh Amin ɗin ya dawo ko?
Wai kuskuren mutum ya aikawa da
Nan da ma hoton aka dinga yi.
Sa stop a bidiyon nan to ai ba abin da ake yi.
Nan ta'ala wanda ba su yarda da hadisi ba, sai dai su ɗauka Qur'ani a matsayin shi ne kaɗai madogaransu. Wannan dalili mai ƙarfi ne yasa muka ce bari mu fara da maddoji. A cikin muka zaɓi maddojin nan guda huɗu: akwai tauhidi, akwai fiqh, akwai sira, akwai hadisi. Tauhidi, babu abin da ya kai tauhidi muhimmanci. Tauhidi abu ne mai ƙarfin gaske, shi kaɗai ya isa ya sa mutum ya sha aljanna da ikon Allah subhanahu wa ta'ala.
Dalilin kuwa, akwai sanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo zai tura Sayyidina Ali. A lokacin Sayyidina Ali ma yana ciwon ido. Ya zo zai bawa ɗaya daga cikin sahabbai tuta. To da ya zo zai ba da wannan tutar, sai sahabbai suke ce mai, ai Sayyidina Ali yana can idonsa yana ciwo, da haka ba zai iya fita yaƙi ba. Suna so su a ba su wannan tuta. Sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka kira masa Sayyidina Ali, ya sa hannunsa ya shafa fuskarsa. Kenan ya ji idonsa ya dawo garau, ya ji idonsa ya fi da gani. To sai manzo Allah ya ba shi tuta, ya ce mai, kai je, amma abu na farko, ka tabbatar da cewa sun yarda da Allah ɗaya ne, ka tabbatar da cewa za su bauta Allah guda ɗaya, kar ka bar su akan cewa Allah uku ne, kar ka bar su akan cewa akwai wani Allah bayan Allah subhanahu wa ta'ala. To sannan sai manzo Allah ya ce, sannan sai ka koya musu sallah, sannan ka riƙa karɓo zakka daga mawadatansu zuwa masu rauninsu, sannan ka nuna musu yadda za su yi azumi da sauran ibadu.
Kai, kai,
Wannan ya isa nuna mana cewa ƙarfin sanin tauhidi. Shi yasa muka sa tauhidi a matsayi na farko dan al'ummar mu su san muhimmancinsa, don waɗannan ɗalibai su ƙara ɗaukar sa da matuƙar muhimmanci. To da bayan nan muka ɗauki hadisi wanda da shi ne ake ƙoƙari wajen fassara abin da yake a cikin Alƙur'ani. To hadisi shi ma yana da matuƙar amfani da gaske, kamar yadda na bayani na a farko, hadisi ne bayyana mana yadda za mu yi cikakkiyar alwala. A cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wataala ne ya ce idan mun zo mu wanke fuska, mu wanke hannu, a wanke ƙafa. Amma da hadisi ya zo sai ya koya mana yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ake kawo masa ruwa a cikin alwala, ya wanke hannu sau uku har zuwa ƙarshen wannan alwala. Wannan ya sa muka ɗauko hadisi a mataki na biyu don shi ma mu nuna irin muhimmancin da yake da shi. A mataki na uku muka ɗauko fiqhu, wanda shi kuma ya tattara dukkan yadda mutum zai koyi ibada baki ɗaya, tun daga kan sallah, azumi, ba da zakka, haji da dai sauran ibadu baki ɗaya. Fiqhu shi ke yin bayani. Wannan yasa yana da matuƙar muhimmanci mu ɗauko shi mu yi bayaninsa. Sa'an nan a mataki na ƙarshe muka ɗauko sira, wanda sira tana da matuƙar muhimmanci. Sira ita ce za ta gaya mana wane ne shugaban mu sallallahu alaihi wasallam, ya yayi gwagwarmaya da al'ummar kafirai, al'ummar jahiliya, mutanen Qurayshawa da sauransu. Sannan sira ita za ta koya mana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda sai ka san mutum sani cikakken sani kafin ka ji a ranka kana son sa 100%. Wannan dalili ya sa muka ɗauki sira a mataki na huɗu don ganin irin muhimmancin ta. To kuma wannan abu shi ma ya ba da fa'ida, saboda yadda abubuwa suke ta faruwa ko kwanakin nan mun ji yadda a jihar Sokoto aka yi ɓatanci ga manzo sallallahu alaihi wasallam da dai sauran irin wannan abubuwa, wani abun za a yi shi a nesa. To amma ne sira za ta nuna mana son manzon Allah, sira za ta koya mana za mu so manzon Allah fiye da ran. Babu abin da ya fi ran ɗan adam muhimmanci, amma ne wannan ran naka shi kuma akwai abin da za ka so shi fiye da shi, shi ne son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole ne dukkan musulmi ya ba da ransa domin kare kima da martaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan dalili ne ya sa muka ɗauki sira a mataki na huɗu don ganin mun nuna irin muhimmancin ta. Ko a iya haka muka tsaya, mun nuna ƙarfi da muhimmancin waɗannan ababe. Mun so mu ɗauko sauran maddoji, amma me dukkaninsu suna da muhimmanci mafi ƙaranci a kan wa'annan. Shi yasa muka fara da wa'annan. To masha Allah, gashi ma an riga an yi cikin kwana 3 an kammala. Kuma bayan kammalawa, yadda na yi bayani a farko, makarantu kimanin guda 16 sun kai wa takardar gayyata. Da yawa makarantun nan idan mun shiga za mu tarar da abokananmu su ma ɗalibai ne a wannan makaranta, ɗalibai ne ma na ajin ƙasa-ƙasa. Amma muka je muka tunkari shugabancin makaranta, duk da ƙarancin shekarunmu, amma duk da haka suka mutunta mu, suka kimanta mu, suka karɓi wannan goron gayyata da muka kai musu. Mun kai wa makarantu kimanin 16 da ke faɗin wannan ƙaramar hukuma tamu ta Gwale, a cikin Gwale, a cikin Sani Gari, a cikin Ɗandago, a cikin Isu, duk sai da muka zaƙulo makarantu don ganin sun kasance a wannan guri. To alhamdulillah, makarantu 12 sun amsa gayyata.
Sai dai ba mu fara da su gabaki ɗaya ba, makaranta ɗaya ta ba da matsala, muka fara da makarantu guda 11. Dukkan waɗannan makarantu guda 11 ba mu da wani lafazi da za mu gode musu don su ba mu haɗin kai. Da yawan su san su waye mu ba, kawai sun san mu ne a lokacin da suka je akwai wasu takardar gayyata, amma suka amsa wannan gayyata, suka zo suka shiga wannan musabaka don ganin cewa sun ba da irin tasu gudunmawa. To a mataki na ƙarshe muna ba wa alƙalanmu dama ne domin su tattara waɗannan makuna domin mu shiga bigire na gaba, wanda shi ne zai zamto raba kyaututtuka ga duk ɗaliban da suka kasance. Dama mun riga mun tsara za mu ba ɗalibai biyar kyaututtuka, amma duk da haka mun ƙara cewa duk ɗalibin da ya shiga wannan gasa ba zai tafi haka ba, sai mun nuna cewa wannan sakamako na ɗalibai guda biyar, wanda ya zo a mataki na biyar a cikinsu shine ɗalibi.
Ya nemi ilimi, ya yi ilimi, domin da ilimi ne mutum zai gyara rayuwarsa ta duniya da ta lahira. Mun sani ko a yara ko a manya, mutumin da yake zuwa makaranta da wanda baya zuwa makaranta, ma'amalarsu da yanayin rayuwarsu ba iri ɗaya ba ce, ko a mata ko a maza. Wanda duk yake zuwa makaranta, to za ka ga ya samu kansa a cikin wani yanayi na wata tarbiyya, na wata mu'amala, sabanin wanda baya zuwa makaranta. Saboda haka na so a ce lokacin da nake shi yana da tsawo, shi yasa na so abubuwan da aka ce bayani in yi bayani a kai, lokacin kuratacce ne. To na jefa wasu ɗan kalmomi dai da kuma, amma Allah bai sake haɗa mu a wani kara. Allah ya nuna mana. Saboda haka kuma ina ƙara jan hankali wajen su ɗalibai a ƙara zage dantse wajen zuwa makaranta akan lokaci, da wajen mutunta malamai da ladabi da girmamawa. Kuma duk ɗalibi idan ya zo makaranta, ko mace ko namiji, ya san cewa karatu ne ya kawo shi, ba wasa ba, ba hira ba, ba abin da ya kamata haka ba. Ya san cewa iyayen na nasa suka turo shi makaranta, karatu suka turo shi. Su ma kuma iyaye su yi da gaske wajen jajircewa wajen turo yara makaranta, a wajen kulawa da zuwa su makaranta, da binciken karatun da ake musu a makaranta, da kuma hanyoyin da ake bi wajen taimakawa malamai, abin da ya shafi kuɗin wata ne ko kuɗin sati ne ko wani abu na kyautatawa ne. Kada ce malami an bar shi sai wata a zo a ba shi ₦100 ko 200. A'a, idan Allah ya kaɗa wani abu na kyautatawa, a dunkulo a lailo a zo a ce su malam gashi ai mana addu'a, ba kawai sai wata ko sati a ce a bayar ba. Kuma da yawa idan aka tashi irin wannan taron, wani abin mamaki za ka ga iyaye, musamman iyaye mata, kamar sun fi ƙoƙarin zuwa. Za ga iyaye maza ko wakilan su ɗaliban, sai ga sai 'yan tsirari ne suke zuwa. Duk sanda aka wani taron, ga iyaye mata sun fi zuwa. Ko kuma na ƙara jan hankali gaskiya, iyaye maza su ma su rinka zuwa, suna gewayawa, suna zagayawa, suna ganin irin abubuwan da 'ya'yansu suke yi na himma. Wannan zuwan naku iyaye yana ƙara 'ya'yan ƙwarin gwiwa, yana ƙara musu karsashi. Mutum zai zo makaranta ko irin wannan taro na musabaka mai albarka, ya ga cewa babansa ya zo, ko babarsa ta zo, ko yayyansa sun zo, ƙannansa da 'yan uwansa duka gashi sun zo. To wannan abin sai ƙara masa karsashi, sai ƙara masa murna da farin ciki. Ba a ce wani yaron ya zo ya yi ƙoƙari ya yi bajinta, amma kaga babu iyayensa a wurin. To kaga wannan kamar ana rage masa a karsashi ne a cikin wannan himma tasa da yake yi. Kuma alhamdulillahi, abin da abin farin ciki, a makarantun da aka hada, na ga makarantu ne na eriyoyin namu daban-daban daban-daban daban. Shine abin da yake kan gaba wanda ya haɗo komai da komai a ciki. A duk wani littafi da za a ɗauka, ko hadisi ne, ko fiƙihu ne, ko menene, idan za a yi karatu ko a yi bayani a ciki, sai ga kamar yana sharhi ne A cikin abin da yake cikin Alkur'ani mai girma. Saboda haka mai gabatarwa ya yi bayani. Abinda na so a ce idan na zo wannan taro mai albarka in zama matsayin mai wanda na zo a matsayin ɗan kallo, in yi murna, in yi fatan alkhairi. To kuma hannaji mai gabatarwa yana cewa ga abubuwan da ya kamata a ce a ɗan ja hankali a kai. To kuma idan muka duba muka gani, lokutan namu takaitattu ne, ba su da tsaho. A kasancewar na samu kaina cikin makara sakamakon na je wani wuri.
Ka to ko a iya wannan aka barka, za ka alfahari ka ce makarantar mu gaba ɗaya ni aka zaɓa saboda na fi ƙoƙari ko kuma dai saɓanin haka. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yanzu dai a makin da muka gama bayanin da tambayoyin da muka yi, kowa ya amsa da nashi, amma dole na wani.
Waɗannan ɗalibai gabaki ɗayansu guda biyar ɗalibai ne da sun kai ga nasara. Babu inda za ka je da wannan ɗalibai ba za su zama maka abin alfahari ba. Zan fara da ɗalibi guda ɗaya, wato ɗalibi daga makarantar Muhammad Ahmad Shehu. Da lokacinsu, wasu sun yi da kuɗinsu don ganin cewa sun ba da gudunmawa ganin an kai ga nasara a wannan musabaka. Sa'annan godiya ta musamman, babban godiya ga wanda shi ne ya kasance mai shiryawa, mai ba da umarni, mai tsarawa, wato Malam Nura Sa'id Adam Gwale. Shi ne wanda duk tun daga farko har zuwa wannan taro ya tsara mana yadda za mu gabatar da shi. Ba mu da lafazin da za mu iya gode masa. Sa'annan waɗannan makarantu jimilla guda 11, ba mu da kalamun da za mu gode musu wajen kasancewarsu a wannan musabaka ganin cewa an kammala ta lami lafiya. Sa'annan za mu miƙa godiya da Alhaji Alhassanu da ya kasance wanda ya ba mu damammaki da dama wajen ganin cewa wannan musabaka ta ci gaba a wannan guri domin komai ya kasance cikin tsari.
Amaru! Amaru!
واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة.
Wanda aka fi sani da Malam Abba, shugaban makarantar Anas bin Malik, wanda sun ƙwara mana gwiwa tun ba a wannan mataki ba wajen ganin wannan ƙungiya ta cika muradanta. Shi ma muna miƙa matuƙar godiya gare shi don ganin ya ba da gudunmawa wajen kasancewa wannan abu. Da duk waɗanda lokaci ba zai ba da dama in faɗo su ba, ina neman abubuwar wanda ban faɗo su ba a cikin waɗanda na zayyano, muna gode musu domin kasancewarsu a wannan guri. Da yawa mun gayyaci al'umma da dama, sai dai ba su samu halatta ba, amma hakan bai hana mu gabatar da wannan abu kuma ya kasance cikin daɗi da annashuwa ba. Saboda lokaci, zan miƙa abin magana ga malaminmu domin ya rufe mana wannan taro da addu'a, amma kafin nan zan yi wa
Seleya.
Ni wallahi ka
Allah wallahi. Gaskiya ne manya.
إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا